Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 20 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 20 a yau wannan 21 a yau wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci uku ne ma na ce.
خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukake ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum allazi khalaqakum, ku bautata ma Ubangijinku wanda shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suke kafin ku cikin al'ummomi da suka wuce baya a tsawon tarihin ɗan adam a ban kasa, la'allakum tattaqun, domin ku zanto masu takawa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa a gare ku, kuna kaiwa ku komo a cikinta, ku yi zirga-zirga a cikinta, ku yi noma, ku gina gidaje, ku kakkafa masana'antu a sararinta. Wasama bina'a, kuma ya sanya muku sama ta zanto kamar gini, wata rumfa da take muku inuwa, ko kuma wato ainihin kamar wani rufi. Waje alna sama'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha muridun. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa daga cikin girgije. Fa akhraja bihi, sai ya fitar, bihi ai bi sababi zalikal ma, a sanadiyan saukar wannan ruwa sai Allah ya fitar minas samarati, dangin 'ya'yan itace da kayan abinci, rizqan lakum, domin su zanto arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, da dai kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, arhali kuna cikin sani. Wannan aya ɗaya ne daga cikin ƙwararren dalilai da ke nuna cewa maganar waɗansu malamai da ke cewa duk aya ko kuma surar da a cikinta akwai ya ayyuhan nas, to sura ce Makkiya. Aya ko surar da a cikinta kuma akwai ya ayyuhan lazina amanu ta zama madaniya. Hujjar su, ya ayyuhan nas kira ne zuwa ga dukkan mutane. Wannan ya dace da ai irin wannan kira ne a Makka kafin hijira, domin a lokacin nan galibi mutane kafirai ne, bisa riga sun musulunta ba. Amma ya ayyuhal ladzina amanu kira ne keɓantacce zuwa ga waɗanda suka yi imani, wanda wannan ya dace da adadin musulmai da ke Madina bayan an yi hijira, bayan daular musulunci ta kafu ta yi ƙarfi. To amma wannan magana ce ba mai ƙarfi ba, domin gashi a nan Allah na cewa ya ayyuhan nas u'budu rabbakum allazi khalaqakum a cikin Suratul Baqara, wanda Suratul Baqara madaniya ce gaba ɗaya bittifaqil ulama. Ga kuma Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, a farkon Suratul Nisa, wanda Suratul Nisa ita ma madaniya ce bittifaqil ulama. Ashe ya ayyuhan nas ba shine ma'aunin sura ta zanto Makkiya ba, kamar yadda ya ayyuhal ladzina amanu ba shine ma'auni na cewa lalle ne sai ta zanto madaniya ba, ta iya zantowa madaniya din. Dan haka dai babban abin da ake izina da shi wajen cewa wannan sura Makkiya ce, ta zanto gaba ɗayanta ko mafi yawa cikin adadin ayoyinta sun sauka kafin hijira. Kamar yadda abin da ake lura dan a ce wannan sura madaniya ce, ta zanto gaba ɗayanta ko mafiya yawa cikin ayoyinta sun sauka ne bayan hijira, to ta zama madaniya kenan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ubudu rabbakum, ku bautata ma Ubangijinku. Menene abin da ake kira al'ibada? Bauta tana da ma'ana guda biyu. Idan mun ɗauki al'ibada bi ma'ana fi'lul abdi, Aikin da bawa zai yi sa'ilin nan sai mu yi ta'arifin da bauta da cewa shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'zima. At-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'zima, wato kaskantar da kai ga Allah, risna ma Ubangiji ta'ala, risna ma ta ƙarshe, domin ganin girmansa, domin jin tsoronsa. Allah ne ake jin tsoro sama da kowa, kuma Allah ake ƙauna sama da kowa. Jin tsoron Allah ɗin nan shine zai sa ka rinka guje ma wutarsa, ƙaunarsa ɗin nan ita ce za ta sa ka rinka fatan shiga aljannarsa, wanda dama akan waɗannan al'amurra guda biyu ne wato ainihin ake gina ibada, alkhawf war raja. An gane ko? Wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Alkhawf war raja akan su ake gina ibada. Dan haka idan mun ɗauki ibada bi ma'ana fi'lul abd, wannan shine ta'arifin ta: kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, kaskantar da kai din da ya ƙunshi jin tsoronsa, ya kuma ƙunshi girmama shi Allah din ta'ala. Amma idan za mu yi ta'arifin ibada bi ma'ana ma yuta'abbadu bihi, abin da ake bauta da shi, to shine sai a koma kan maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah: ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batina. Wannan idan mun ɗauki ma yuta'abbadu bihi kas-salati waz zakati waz zikri wal haylalati wal hawqalati wa hakaza ila akhirih, sai zanto ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Amma idan mun ɗauki fi'l al-abd, shine at-tazallul wal khudu' hubban lillahi ta'ala wa ta'ziman lahu. U'budu rabbakum allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicce waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun. Lafazin la'alla yana da ma'anoni, amma dai mafiya bayyanan ma'anoninsa wanda suka fi kusa su ne guda biyu. Ko dai mu ɗauke shi da ma'ana at-tarajji wa tawaqqu, fatan samun abu, sa ran samun abu. Wato ku bautata ma ubangijin ku la'allakum tattaqun, kuna masu sa ran za ku zama masu takawa. Ba wai shi Allah din ne ke sa rai ku zama masu takawa ba, domin a cikin sa rai akwai shakka, shakka kuma ta kore yaƙini. Allah ko yana da cikakken ilimin da babu shakka a cikinsa. Amma mu 'yan adam ilimin mu wani lokacin mu samu tabbas, wani lokacin mu samu shakka. Da haka sai ake samun tawaqqu wa tarajji. Sai zanto wannan fi ma ya'udu ila al-abd la fi ma ya'udu ila Allah ta'ala. La'allakum tattaqun, domin sa tsammanin ku zama masu takawa. Ko kuma ɗauki la'alla bi ma'ana lamu ta'lil, ay li takunu min al-muttaqin kina. An gane ko? Ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Lafazin ja'ala yana yin ta'addi wani lokaci zuwa ga mafa'ulan bihi guda biyu, wani lokaci zuwa mafa'ulan bihi guda ɗaya. Idan yayi ta'addi zuwa ga mafa'ulan bihi guda ɗaya, to a wannan lokacin sai zanto ma'anarsa khalaqa. An gane ko? Wa ja'ala zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim. Kaga ja'ala zulumati, kaga ja'ala fi'li din kenan, fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, az-zulumati maf'ulan bihi gashi guda ɗaya ne, wan nur ma'tufun alayhi. To kaga nan gurin ja'ala bi ma'ana khalaqa. Amma idan ja'ala ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, kamar ja'ala lakumul arda al-maf'ul al-awwal kenan, firashan al-maf'ul ath-thani, kaga ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, to wannan lokacin sai zanto ma'anahu sayyara. An gane ko? Ja'ala lakum al-arda firashan ay sayyara lakum al-arda kal firash. Domin bayan ya halitte ta tana tare, sai kuma ya shimfiɗa ta. Kaga shimfiɗawar aiki ne na biyu bayan halittarta. To kaga tasyir kenan. Bayan da tana tattare wuri guda, sai aka rikida ta, aka juya ta, kuma aka shimfiɗa ta. Wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibal arsaha ila akhirih. Ja'ala lakum al-arda firashan, Allah ya sanya muku kasa kamar shimfiɗa, was sama'a bina'an, kuma ya sanya muku sama ta zanto kamar gini. Malamai na kawo wata mas'ala ƙarƙashin wannan aya. Mutum da ya rantsa ya ce wallahi tallahi yau ba zan kwana akan shimfiɗa ba, sai kwana akan dandamalin ƙasa. Ya warware rantsuwarsa ko bai warware ba? Domin Allah ce ja'ala lakum al-arda firashan, Allah ce ƙasa ya sa mata suna shimfiɗa, shi kuma ya rantsa ya ce ba zai kwana kan shimfiɗa ba, sai kwana kan ƙasa, da nassin alqur'ani wa ja'ala lakum al-arda firashan.
Allah ya sanya muku kasa ta zama shimfiɗa. Kafara ta kama shi ko kuwa? Mutum ne ya rantsa ya ce wallahi yau ba zan yi amfani da fitila ba, sai ya amfani da hasken rana. Allah kuma ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Siraj fitila kenan, rana da ke dallarowa daga sama Allah ya sa mata suna fitila. Ka ce kuma yau wallahi ba zan yi amfani da fitila ba, sai kai amfani da hasken rana wajen karanta takarda ko karanta rubutu ko menene. Ka kai amfani da fitila kenan. Rantsuwa ta kama shi ko ta kama shi ba? Ma'ana kafara ta hau kan shi ko ta hau kan shi ba? Waɗansu malaman suka ce tun da dai ya rantse da wannan abu, kuma da nassi na shari'a Allah ya sanya wa ƙasa ta zama shimfiɗa, da nassin shari'a Allah ya ambaci rana da sunan fitila, kuma ya rantse ba zai amfani da fitila ba, kafara ta kama shi tunda ya amfani da hasken rana. Haka tunda ya kwanta a ƙasa kafara ta kama shi. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ana koma ne zuwa ga urfi, saboda akwai ka'ida ta usulul fiqh da take cewa al'ada muhakkama. A urfi yadda muka saba magana mu yan adam, idan nace zan yi amfani da fitila, ina nufin rana ne? Ina nufin fitila da ake kunnawa. Rana ko ba mu muke kunna ta ba. Idan nace na shimfiɗa shimfiɗa ko na kwana akan shimfiɗa, a urfin mu yadda muka saba yin magana a cikin al'adunmu da maganganunmu, me muke nufi da shimfiɗa? Irin wanda kai ka shimfiɗa da kanka, ba ƙasa ba. Da haka da wannan ake hukunta mutum. Waɗansu malamai ku cikin mazhabar Malikiya suka ce a sai a bincike shi niyyarsa. Lokacin da kai ce wallahi tallahi ba zan kwana kan shimfiɗa ba, ka hararo har ƙasa ma ba za ka kwana kanta ba, dan ita ma Allah ya sa mata suna shimfiɗa. In a niyyarka ka ɗauki umumi, yanzu ka kwanta akan ƙasa ka fara ta kama ka. Domin al'ibratu bil maqasidi la bil alfazi, innama al a'malu bin niyyati, al umuru bi maqasidiha. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Da tumatiri, da tattasai, da dankali, da gero, da dawa, da masara, duk sunansu arrizqu. Tun da Allah ce fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum, sunansu arziki. Kaga kenan amfanin gona da ke fitowa shine ma arziki. Da haka makamashin arziki da yafi kowanne zama arziki shine noma, ba man fetur ba. Man fetur nafila ne, ba shine farilla ba, dan ba a cin shi, kona shi ake, makamashi ne. Amma da gero da dawa da masara da shinkafa da alkama da tattasai da tumatiri su ake ci a rayu, su suke gina jikin dan adam, ba man fetur ba. Da haka arziki, in ana so a auna cewa jiha tana da arziki, ya danganta yadda take da noma da kiwo. Ƙasa tana da arziki, ya danganta yadda take dogara da kanta wajen ciyar da kanta, ta yadda ba sai ta yi fataucin kayan abinci ba daga waje. Dan abin da Allah ya sanya mu arziki shine wannan. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madannaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa zikra li kulli abdin wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ce me? Rizqan lil ibad. Dangin abin da ke fitowa daga kasa shine arziki, ba man fetur ba. In kaga kasa tana auna fetur a matsayin arziki, wato jahilai sun yawa a ƙasar kenan. Bayan ga ƙasar noma, bayan ga ƙasar noma. Shi yasa lokacin Sarki Faisal da Amerika suka yi masa shakiyanci, sai ya gayyaci shugaban Amerika na wancan lokacin, ya shirya masa wani gari a bayan garin Riyadh. Gari ne kawai aka yi da tent, bukkoki irin wanda Laraba suke lokacin jahiliyarsu. Duk abin da ke cikin garin wanda yake ala tabi'atihi ne, ba tare da sa hannun bature a ciki ba. Ba wutar lantarki, sai fitilar kwai, sai a ci balbal. Babu komai sai dabino, sai shayi, sai naman raƙumi, sai kaza. Kayan fada yasa sojoji suka yi irin faretin nan da kayan fada na gargajiya, da masu, da takubba, da bindiga irin ta gargajiya, irin ta toka. Ya ce wa Amerikawa, wallahi idan kuka ce sai kun tursasa ni na bi manufofinku akan Gabas ta Tsakiya, a shirye nake rijiyoyin man fetur ina in kona su, mu koma irin wannan rayuwar da muka yi kwana 3 da kai a nan. Yace dan na zo ne dan in yi addini, ban zo ba dan arziki. Ko ba haka ba? Kuma da wanda ya rayu a nan kwana 3, tunda har na rayu a nan kwana 3 ina shugaban kasa, kai ma daga Amerika ka zo ka rayu a nan kwana 3, ma'ana za mu iya, kowa ma zai iya rayuwa akan wannan tsarin ko ba lantarki. Ina fatan kun fahimta. To yana da kyau mu rinka fahimtar menene arziki da nassin Alkur'ani mai girma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gwamnatocin mu suna kula da noma ne? Suna kula da kiwo ne? Ba ma ƙirga ma noma cikin arzikin mu. Amma in ba haka ba, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Jigawa, jihar Zamfara, jihar Kano, jihar wane ne kadai ba su isa su ce da Najeriya ba gaba ɗayanta? Jihohi uku kawai na arewa masu rinjayen musulmai, in za su yi noma da kiwo da gaske, Abin da suke samu na kaso daga gwamnatin tarayya ya kasance sun sarrafa shi a noma da kiwo kadai. Da an daina mana dariya ana cewa wai muci ma zaune ne, sai dai a haƙo man fetur, mu ko mu zo mu cinye ko mu sace ko me ko me. Mun ko mu muke da arziki na gaske, mu muke da ƙasar noma. Su can suna da ƙasar noma ne? In kaga an noma wani abu kwakwa ce. Yau a cikin kwakwan da yake fatan ya ci kwakwa? Wallahi ne dai bana fatan in ci kwakwa. Ba shi ya ce zaka ci kwakwa, ai ka gama yawo. Fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fala tajalu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Abun nufi Allah ne kadai ya kadaita da halittar ku, samar da ku, ku da waɗanda suke kafin ku. Allah ne kadai, shi kadai ya shimfiɗa ƙasa, ya gina sararin samaniya, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai ba tare da wani ya taya shi ba cikin mutane. To tunda ko haka ne, shi kadai ake bautatawa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Wato a nan gurin an ambaci waɗansu ɓangare na rububiyya don a kafa maka hujja da ilahantakar Ubangiji, domin alkhalq janibi ne na rububiyar Ubangiji, shine rabbu. Al-ijad min al-adam, inzal al-matar min as-sama, imbatin nabatat, dukkan su waɗannan jawanib ne na rububiyar Ubangiji. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun janibi ne na ilahantaka. Irin yadda ya wancan shi kadai, to kai kuma sai ka bautata masa shi kadai. Shi yayi nashi aikinsa shine samar da ku da kuma tabbatar muku da abin da rayuwarku za ta gudana da shi a duniya. Ku kuma wajibin ku yi naku shine ku bautata masa shi kadai ba tare da kun hada shi da wani ba. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Da haka ya tabbata cikin hadisin Bukhari, yana daga cikin laifin da yafi kowanne girma an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halicce ka shi kadai. Ka tashi roƙo ka roƙi wani wanda ba shi ba. Ka tashi neman arziki ka nema wajen wani wanda ba shi ba. Ka tashi bauta ka bauta wani wanda ba shi ba. To wannan shine laifin da yafi kowanne girma. Da haka Allah baya gafartawa ga wanda ya mutu yana wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ta
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance fi raibin cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar bisa ga bawanmu, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Kuna shakkar abin da muka saukar masa na alqur'ani cewa ba wahayi ba ne daga gare mu, ba mu muka turo shi da shi ba, shi ya faɗe shi, shi ya kirkire shi. In har haka shine matsayinku, fa atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya kwatankwacin alqur'ani mai girma. Ba wai sai kun kawo adadin surorin da aka saukar masa ba, sura ɗaya ko daidai da suratul kausar ko suratul asr. Wad'u shuhada'akum, ku kiyaye dukkan mataimakanku, kamar yadda Mujahid ya fassara ya ce shuhada'akum bi ma'ana a'awanakum wa ansarakum, ku kirayi duk waɗanda za su agaza muku su ba ku taimako wajen yin haka din, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cikin da'awarku. Fa in lam taf'alu, in har kuka kasa yi a yanzu, walan taf'alu, to ba za ku iya yi ba a nan gaba. Dan haka fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku tsoraci wuta wadda makamashinta su ne mutane da kuma aljanu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta, ai wato mutane kai da duwatsu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta domin wato kafirai. Wannan aya ta biyu ko wannan ɓangare da muka karanta na wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe, yana nuna wato annabtakar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato idan ka hada da kashi na farko da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a, Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya ƙunshi la ilaha illallah. Kamar yadda wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe kuma ya ƙunshi Muhammadur Rasulullah. Ka kalmar shahada ta tashi a wajen kenan. An gane ko ma'anar kalmar shahada ta bayyana a daidai wannan wuri. A can gurin tabbatar da ilahantakar Ubangiji cewa shi kadai ake bautawa, a nan gurin tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi jakada ne na Allah, Allah ya turo shi da abin da ya zo da shi. Sannan nan take wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da ke nuna mu'ujiza ta Alqur'ani mai girma. Domin Alqur'ani littafi ne mu'jiz, abin da ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abin da wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi Alqur'ani baka iyawa. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi Alqur'ani. A kowane mataki cikin ukun nan suka kasa. Mataki na farko, kawo Alqur'ani gaba ɗayansa. Fali'atu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin Alqur'ani, to ba za su iya kawowa ba ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin Alqur'ani, ba za su iya ba. La ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kaga nan ƙalubale ne da Alqur'ani gaba ɗayan sa a matsayin sa na littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzon Allah ne kirkiro Alqur'ani. Allah ce to ku kawo sura guda 10, kamar daga alamtar kaifa ma zuwa min aljinnati wan nas, suwarin mislihi muftariyat, kuma ku je ku kago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi me zai hana ku kawo sura 10 kacal? Fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nan ma so kasa kawowa. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wilu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin ila akhir al-ayat. Kaga nan sai aka ce sura ɗaya in sun kasa kawo 10. Dukkan wannan ya faru a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra Makkiya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin Makkiya ce, suratul Hud am yaquluna iftarahu qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat Makkiya ce, suratul Yunus am yaquluna iftarahu qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man ita ma Makkiya ce. Kaga wannan yanzu duk a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin bice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran da sun fito fili, amma ba su ansa kira ba, sai suka yi shiru, sai dai barazana, launa sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwal, ai in mun ga dama zami, to ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hikimar maimaita shi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka maimaita a Madina, su ma in sun isa su kawo. Ba su kawo ba. To da ba su kawo ba sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal. In kuka kasa kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gata ma ba za ku iya kawo ba har kiyama ta tsaya. Har yanzu ga Alqur'ani, idan akwai wanda ya sai kawo. Duk duniya babu wani tsari a ban ƙasa a yau Tun daga kwaminisanci har zuwa ga tsarin demokuraɗiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, face sai wannan tsarin yana da nukiliyar da take kare shi. Qur'ani ne kadai ba da nukiliya, ba nukiliya da ta kare shi. Yau America da ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokuraɗiyya, bayan mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane. Amma ga Alqur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America din, musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yau, wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani yake tafiya. Dan da ƙarfin dan adam ne, ina dan adam din, ina ƙarfin nukiliya din da musulmai ke da ita a hannunsa yau? Amma gashi Qur'ani na ci gaba. Kuma sau nawa kullum za ka karanta suratul Fatiha? In kawai sallan farilla kake banda nafila, so 17 kake maimaita Fatiha. A yau idan kana da yaro dan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ji hankalinka ka saurare shi. Wani nobel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za ka karanta so uku bai gimshe ka ba? Kai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, ka ce da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Headline ɗin ka gani ka saya, da ka karanta so ɗaya so biyu shikenan, washe gari sai mu ganta a wajen mai kosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafinsa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan. Amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma littafin ya ƙunshi shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suka yi husuma da shi. Kamar yadda Annabi Isa littafinsa da mu'jizarsa daban, littafinsa shine Linjila, amma mu'jizarsa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki taɓo ya yi kamar tsuntsu da shi ya busa kaga ya tashi furra tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Haka Annabi Dawud mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Annabi Sulaiman mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafinsa shine mu'jizar kuma shine littafin. Shi Alqur'anin shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu biqadar. Rukunin musulunci sun cika. Sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azmi, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin sa in za ku iya. Irin yadda a da aka kasa kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani ba. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da matacce da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani. Shine littafin, shine mu'jiza. To bambancin shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi, wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai ya ji. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, ba mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari muka gaskata. Amma shi ko Alqur'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana. Shine wani ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al mada jududun yaziduhunna jamal al itqi wal qidam. Ma'ana yau da gobe karawa Alqur'ani kawa da kyau take ba tsufar da Alqur'ani take ba, dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. Ta kaga wannan ita ce shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mu isar wa duniya da yaren da duniya take ji. In muna nan gurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Filatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babur, in muna Faransa mu yi da Faransanci, in muna Ingila mu yi da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakurai, a samu matasa da za su bayyanar da musulunci da yaren da ya dace mutumin yau ya karɓe shi. Amma sai kasance cewa waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin ba su san irin wannan kimar da matsayin da Alƙur'ani ke da shi ba, wa bitali kuma ba su san irin kimar kansu ko matsayinsu ba.
Ina fata an fahimta. Wato raunin da duk musulmai suke da shi yau a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar mai alkur'ani ya zo da shi. Inda mun yi wa saƙon da alkur'ani ya zo da shi kyakkyawar fahimta, mun sa shi cikin aiki, ba za mu samu kanmu cikin kaskanci da muke ciki ba. Kuma yanzu gyaran da ake samu da farfadowa da ake samu, ai samuwar waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da suke aikata musuluncin a aikace, suke kyautata fahimta su game da musuluncin, ba fahimta ta gargajiya ba, ba fahimta ta mun gada ba, a'a fahimta ta kayi karatu. Dan ko mun gadan ka in baka karanta ba shirme kake yi. Mun gada, mun gada, mun gada ya zama shirme kenan. Ka karanta ka yi bayani a jimana. Wannan shine abin da ake buƙata. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Lafazin uiddat, Ibnu Kasir ya ce dalili ne kan cewa a yanzu da muke magana ɗin nan wuta akwai ta. Domin an ce uiddat fi'li madi ne mabni lil majhul lil kafirin, an riga an tanade ta, wato ainihin ba wai nan gaba ne za a tanade ta ba. Ha kuma aka faɗa game da aljanna, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Kaga ita ma uiddat an riga an tanade ta. Da kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari, da wuta da aljanna suka tattauna da juna. Wuta ta ce ni kan waɗanda za su shige ni ranar tashin kiyama su ne aljabbarun wal mutakabbirun. Aljabbarun azzalimai, ƙasar guman yan fashi, ko azzaluman masu mulki masu danne kuɗin talakawa su cuce su, ko su gallaza wani, ko su ɗaure wanda suka ga dama, ko su kashe wanda suka ga dama, irin dictators ɗin nan, ad-dictatoriyun, irin waɗannan aljabbarun kenan. Sai almutakabbirun masu girman kai, mai girman kai ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da sarauta, ko dan yana da mulki, ko dan yana da kyan jiki, mutum ya riƙa girman kai haka kawai, yana wa kowa kallon hadarin kaji, ya kalli kowa a rere, kowa banza ne, shi kaɗai ne mutum. Wuta ta ce to irin waɗannan su aka halicce ni domin su. Aljanna ko ta yi bayani, ta ce ni ko waɗanda za su shiga ciki na su ne ad-du'afa wal masakin, masu rauni cikin mutane da kuma almasakin, talakawa marasa kokobo. Shine malamai suka ce a nan gurin kowanne min haisul ghalib ne, wato min haisul ghalib waɗanda ke cikin aljanna su ne ad-du'afa al-masakin. Amma a iya samun waɗansu ɗaiɗaikun masu kuɗi da suka yi aiki da dukiyarsu wajen ciyar da musulunci gaba, su ma su samu su shiga aljanna. Ah, Usman ba mai kuɗi ba ne ba, Sayyidina Abubakar ba mai kuɗi ba ne ba, Umar dan Khattab ai duk ƙasar gwamnati yan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ba babban mai kuɗi ne, amma su ne mutum goma farko da manzon Allah ya lissafa cikin aljanna din gaba. To amma da wuya ne kaga mutum yayi kuɗi ya tsare haƙƙin Allah, sai wanda Allah ya wa gaban ƙasar. Da wuya ne mutum yayi kuɗi bai girman kai ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai wulaƙanta mutane ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai raina mutane ba. Wani har iyayensa sai ya raina, har yayyansa, har kannansa. Daga lokacin da yayi kuɗi yayi juyin mulki a gidan. Ma'ana a ruwan sanyi fa ba wai cewa ya ƙwace matsayin mahaifinsa ba, amma ko dai man aure kaje sai a ce sai ka bari sai wani ya zo daga Abuja, ko ya zo daga Lagos, ko ya zo daga ina ne. Ma'ana uban bai sai yanke shawara ba saboda bai da wuri. Me aka yi kenan? To amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke yaƙi da zuciyarsu su ga cewa wannan ɗabi'ar ba ta shige su ba. Wannan ko sai mutum ya yi yaƙi, sai ya yi mujahada da zuciyarsa. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Da wuta da aljanna da suka faɗi wannan magana, sai Allah madaukakin sarki ya ba su ansa, ya ce ke wuta azaba ta ce da ke nike yin azaba ga wanda na so, ke aljanna rahama ta ce da ke nike jin kan wanda na so, walikilai kuma alayya mil'uha, kowace sai na cika ta da waɗanda suka cancanta su shiga cikin ta. To Allah ka tsayar da mu daga wuta ka shigar da mu aljanna. Allah ta bi.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ce wa bashiril ladzina amanu, kai bishara ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi aiki nagari, yi musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Cewa lallai suna da waɗansu gonaki, domin lafazin jannat suna nufin gonaki ko lambuna, gona wadda ke da kayan marmari a ciki. To aljanna haka take, bayan gidaje na kwana a ciki, cike take da kayan marmari da lambuna da itace masu ban sha'awa da 'ya'yan itace waɗanda suke masu daɗi. Yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu gonaki waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacensu. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, lokacin da duk aka arzuta su da wani ɗan itace, rizqan, wani irin arziki aka kawo musu shi cikin aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce irin wannan ne aka ba mu ɗazu. Ma'ana launi a ganin ido iri ɗaya ne, amma ɗanɗano a baki kuma ya sha bamban daban-daban. Don haka da an kawo musu wani ɗan itace yanzu sun ci, idan an jima za a kawo wani sai su ce wannan irin na ɗazu ne, dan suna ganin launin kamar iri ɗaya ko suna ganin girman sa iri ɗaya, amma sai sun ci sai su ga sun sha bamban daban-daban. An gane ko? Hadha allazi rizqna min qabl wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi mutashabihan, mai kama da juna ta hanyar ganin ido, lakinnahu mukhtalif fi ta'am, wajen ɗanɗano ko ya sha bamban da juna. To wannan su ne abin da ake yin bishara ga duk wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari. Imani da rukunansa, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, bisa ga koyarwar Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya aikata aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu kari. Dan Allah baya karɓan aiki sai wanda Annabi ya koyar. Dan haka manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Da haka sharɗin karɓan aikinka ya zanto ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce ai musu bishara da al-anhar. Haka Allah ya ambaci anhar a nan gurin a dunkule, amma cikin suratu Muhammad ya bayyana fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Wato su ne koramun da ke ciki, koramu na ruwa wanda yake garai ba tare da ya gurɓata da komai ba, koramu na madara, koramu na zuma, koramu na giya wanda ba mai bugarwa ba, koramu na kaza, koramu na kaza, yadda aya ta yi bayani. Wato daban-daban, kowanne gulbi ne ko korama ce mai zaman kanta, wanda wannan ke nuna ni'ima daga cikin ni'imomin aljanna. Shine utubihi mutashabiha, dan itace kuma za a zo da shi mai kama da juna ta hanyar ganin ido, amma kuma idan an ci ya sha ban da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zakke wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare da su. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce da take babu datti tattare da ita, ba ta bukatan sai ta yi wanka wai domin taimaka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka take. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-aza wal ism, wato tattare da su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da ita. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka ga tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kadai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kadai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai dai da ɗan adam ke buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanne ya fi kenan? Kyan hali ko? Kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali ce bi, domin kyau na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittanta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halitta ne zai riƙe ta. Ina fata an fahimta. Wani tun daga menene shaharul asal shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan ya riga ya daina ganin kyanta kenan. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su kula da shi, da wannan ko matan aljanna suka kaɗe ta, dan siffofin da Allah ya ba su bayan kyawun halitta, hurun inin ka misalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun, lam yatmishunna insun qablahum wala jan, kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratu tarfi ne su, qasiratu tarfi hinna qasiratu tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Qasiratu tarfi wanda idan su na rintsa ba sa kallon kowa sai mijinsu, kaga kyan hali din kenan. Sannan Ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da dadar magana. Kaga duk wannan kyan hali ne kenan. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki, haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe maje a zuba cikin aljanna ba. In mun yi haka, ita yar aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarinsa. Shi yasa manzo Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamar lailatal badr. Ayarin farko da za su shiga aljanna, siffar su za ga kamar wata daren 14, haske gwanin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can gurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yabsuquna wa la yatamakhatuna wa la yataghawwatuna, aniyatuhum fiha adh-dhahab, amshatuhum min adh-dhahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa, wa rashuhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima ko suqihima min wara'i al-lahmi min al-husni, ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya mutum na bukatuwa zuwa gaban ɗaki, aljanna babu wannan, duk Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban ɗaki, larura ce, duk Allah zai cire wa dan adam wannan, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, tsab kowa an gyaggyara shi, haka za shigar da shi aljanna. Dan yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka ake. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara fasalinta ba yadda take ba, dan idan haka ba za ta yi macin da yan cikin aljanna ba, ita ma sai a gyara ta. Inna an sha'ana hunna insha'an faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Daga babu tsufa, babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tsoluhu 60 zira'an, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da su, ba wanda za a ce dogon sa yayi yawa, ba wanda za a ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada aljanna. Duk mutane kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nunawa, sai mu amfani da damar mu dan mu samu dan mu dace da wannan gida. Kun san dai aljanna ba addu'a bace ba, aljanna ko ba dogon tasbaha bace ba, al-iman wal amal salih, imani da aiki na gari. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki na gari. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki na gari. To sai Allah ce:
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala ba shi jin kunyar buga wani misali ma komin kankantarsa, ba'udatan fama fawqaha. Shin wannan misali misali ne da ya shafi sauro, fama fawqaha, ko abin da yake sama da sauro wajen girman halitta, ko abin da yake sama da sauro wajen kankantar halitta? Abin da duk Allah ya ga dama zai iya kawo misali da shi. Imamu Qatada ya ce wannan aya ta sauka ne Bayan an ambaci misalai a cikin Alkur'ani mai girma, sai kafirai suke cewa menene kuma za a rinka ambatan su Ankabut, wato gizo-gizo a cikin Alkur'ani? Me za a rinka ambatan sauro a cikin Alkur'ani? Ya ayyuhan nasu duriba masalun fasta da su zubab, wato kuda a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Sai mai ambatan wani gidan gizo gizo, wani ambatan sauro, wani ambatan mai cikin Alkur'ani, sai Allah yake mayar musu da martani. Waɗansu malaman suka ce a'a, misalai guda biyan da aka ambata ne munafikai suke zargi dan me aka buga wannan misalai. Masaluhum kamathal ladzi istawqad naran falamma adaa'at ma hawlahu, ko kuma zuwa auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Ba misali guda biyu kenan, sai suke zargi dan me aka buga misali. Sai Allah ya ce baya jin kunyar ya buga misali a cikin Alkur'ani. Ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ma ɗin nan suna mata fasara daban-daban. Waɗansu suka ɗauke ta a matsayin sila ce, bi ma'ana za'ida, ji a biha li tawkidil ma'ana. Asalin zance inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala baya jin nauyin buga misali ba'udatan, wato koda da sauro ne, sai zanto ba'udatan a nan gurin badal ne na masal, an gane ko? Fa ma fawqaha. Waɗansu malaman suka ce ma ɗin nan wato ainihin ita ce badal din masala, wato inna Allaha la yasaha an yadriba masala, ma ɗin nan sai zanto an kawo ta ne lil qilla, wato komun kankantar misali Allah baya jin kunyar ya buga shi, an gane ko? Amma me ke faruwa idan an buga misali? Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, waɗanda suka yi imani suna da tabbas cewa wannan gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Allah ya buga misali dan a kusanto musu da nesa, dan su yi imani, dan su fahimta. Wa ammal ladzina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala, sai su dora cewa me Allah yake nufi da wannan misali, dan me za a ambaci sauro ko a ambaci kaza ko a ambaci kaza cikin Alqur'ani, an gane ko? Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Da wannan misali Ubangiji ta'ala na halakar da yawa daga cikin mutane, kuma da wannan misali Allah madaukakin sarki yana shirye da yawa daga cikin mutane. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda Allah ke halakarwa ko ya fitar da su face sai fasikai. To wannan jumla ta ƙarshe, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta. Waɗansu suka ce wannan duk yana cikin cikon maganar su kafirai ɗin nan da suka ce ma za arada Allah bi hadha masalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Me yasa Allah yake buga, me yake nufi da irin wannan misali wanda ya rikitar da mutane, waɗansu sun halaka, waɗansu sun shiryu? Waɗansu suka ce a'a, inda maganar kafirai ta tsaya shine ma za arada Allah bi hadha masala, cikon can yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera khabarun min Allah ta'ala, labari ne Allah yake bayarwa. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin allazina yanquduna ahda Allah min ba'd mithaqihi. Wato su ne waɗanda kamar wani ya tambaya su wane ne fasikai, sai Allah ce allazina yanquduna ahda Allah min ba'd mithaqihi, su ne wanda suke warware alkawalin Allah min ba'd mithaqihi, bayan ƙarfafa shi, ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa. Ana ƙarfafa alkawali imma ta hanyar maimaita zance ka yi taukidi, lalle na yi maka alkawali zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza, ka ƙarfafa shi kenan. Ko kan na yi maka alkawali wallahi zan yi maka kaza ko zan ba kaza, kaga rantsuwa ka ƙarfafa shi kenan min ba'da misaki. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya alkawalin asadar da shi. Abinda Allah ya alkawalin asadar da shi shine zumunci, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara aya. Waɗansu malaman kuma suka ce a ya katsa wani ma'amar Allah bihi an yusala, yanke abin da Allah alƙawarin asadar da shi, wato imani da dukkan annabawa. Don Allah bai yadda ba a yi imani da wani sashi na annabawa a kafirce wani sashi, dole a yadda da su su duka a matsayin su na annabawan Allah ne. Amma Yahudu kaga sun yarda da dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Musa, amma ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kamar yadda Nasara sun yarda da dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Isa, amma ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga waɗannan yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah yake son a sadar da shi, yayi umarnin a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin fasadi a ban kasa. Allah ce ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne hasararru. Ɗaya daga cikin manyan tabi'ai Abul Aliya ya ce siffofi guda shida siffofin munafukai ne, idan har sun sami iko sai sun bayyanar da su cikin mutane. Na farko, idza haddathu kazabu, in sun yi zance a ga sun yi ƙarya. Na biyu, wa idza wa'adu akhlafu, in sun yi alkawali a ga sun saba. Na uku, wa idza atuminu khanu, idan an yi alkawali da su kuma za su, wato idan an ba su amana za su ci. Sannan na gaba, wa naqadu ahdallahi min ba'di misaqihi, za su warware alkawalin Allah bayan ko sun ƙarfafa shi.
Na abu na gaba, wa qata'u ma amara Allah bihi an yusala, wato abu na biyar kenan, wato za su yanke abin da Allah alkawalin a sadar da shi. Na shida, wa afsadu fil ardi, kuma sukan yi fasadi a ban kasa, shine wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Fasadi a ban kasa kuma shine mutum yayi wani abin da zai cutar da da yawa da yawa daga cikin mutane, ba wai mutum ɗaya ba. Gurɓata mutane ruwan shan su, wannan fasadi ne a ban kasa. Ha kuma sayar da muggan ƙwayoyi fasadi ne a ban kasa. Sayar da giya, sayar da dukkan wani kayan maye, wannan yana cikin fasadi a ban kasa. Fashi da makami fasadi ne a ban kasa. To dukkan wannan ba sifa ce ta mummune ba. Masu yin irin wannan munanan sufofi, Allah ce ulaika humul khasirun, su ne waɗanda suke hasararru. Allah tsare mu. Yace
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji ce kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah madaukakin sarki, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, summa yumitukum, sannan kuma shine wanda zai sake kashe ku karo na biyu, summa yuhyikum, sannan ya rayar da ku, summa ilaihi turja'un, sannan kuma ya zuwa gare shi za ku koma ranar tashin kiyama. Anan an ambaci mutuwa biyu da rayuwa biyu. Malamai sun yi fassara daban-daban, amma mafi ingancin fassara abin da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas suka faɗa, cewa wa kuntum amwatan, ai kun kasance ma'adumi na babu ku, domin da babu da mutuwa duk ɗaya ne. Kun kasance da babu ku, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, ma'ana sai ya samar da ku, ya halicce ku, ya samar da ku bayan ku da babu. Sun mai mitukum, sannan kuma zai kashe ku idan rayuwar ku ta kare, ya karɓi rayukan ku lokacin da kwanukan ku suka kare. Summa yuhyikum, sannan ya farfado da ku ranar tashin kiyama. To kaga idan muka ɗauki wannan fassara, wato malaman da suka faɗi wannan fassara suna ƙirga rayuwar da ake cikin kabari bayan mutuwa daidai da rayuwa da ake ta gidan duniya kenan. An fahimta ko? Amma akwai malaman da suke ƙirga rayuwa din wato ainihin ta halittar mu ta nan gurin, sannan da ta cikin kabari, sannan kuma da ranar tashin kiyama. Amma dai guda biyan nan, wato fassarar rayuwa guda biyu, rayuwar duniya da rayuwar lahira, fassarar mutuwa guda biyu, mutuwar farko shine babu din da muka samu kanmu a ciki da kafin a halicce mu, kafin a samar da mu, da kuma ta biyu wato kashe mu bayan rayukan mu sun kare. Wannan shine fassara mafi inganci da malamai suka faɗa. Summa ilaihi turja'un, ya zuwa gare shi za ku koma shi Allah. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi Allah shine wanda ya halicci duk abin da ke cikin ƙasa don ku, lakum domin ku, ma fil ardi duk abin da ke cikin ƙasa, jami'an gaba ɗaya. Da wannan gaba da cikin aya malamai suka kafa hujja cewa ashe al-asl shine al-ibaha, wato abin da kira al-ibahatul asliya. Dukkan wani dangin abinci ko dangin abin sha ko dangin abin sutura, dangin abinci da baya haifar da cuta a jika, dangin abin sha da baya haifar da cuta a jika, kowane iri ne, asalin hukuncinsa a shari'a shine halacci. An gane ko? Ba wai sai ka nemi aya da ta halatta maka shi ba. Abin da yake haramun shine ke buƙatar nassi. Halal yana nan akan asali na halacci. Dan ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kamar yadda ya sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato al-ibaha ne asalin sa. Shi yasa idan kuka lura dangin abin da aka halatta na ci da sha da tufafi da dangin abin da aka haramta na ci da sha da tufafi, haram din su suka fi zama kaɗan, halal ya fi yawa. Dan da ka tashi me aka haramta cikin abin sha zaka ce giya, sai me? Sai dukan wata guba ko wani poison da zai cutar da mutum, sai me? Sai kaza, sai kaza, sai ka samu kididdigaggun abubuwa ne. Amma wanda aka halatta fa na sha ba za su girgu ba. An gane ko? Da lemo da kunun zaki da zoɓo rodo da coca cola da maltina da Ovaltine da waye waye, dukkan wani abin sha da wanda za a jika da wanda za Ba zai kirgu ba. To idan aka ce kowanne sai ka nemo nassin da ya halatta sai ka kana da aiki. Wani kawai zai ce sai ka bashi nassi da ya halatta Coca Cola. Ka sa akwai yan takife irin wannan. Wani ya zo ya ce zoɓaro da ake sha ina nassi, wani hadisi ne ce a sha zoɓaro da shi bai gani ba, kawai idan ba haka ba za a sha ba. Shi Ahlus sunna ne kuma sai da hadisi ya tattara shi. Da ce da shi Allah sarki Ahlus sunna wal jama'a, ya kamata ka fahimci cewa ko abin da ake kira al-ibahatul asliya. An gane ko? Dangin abu asalin sa halal ne, haram ne ke daga goshe ke buƙatar nasi. To kaga dan kadan ne ke buƙatar nasi, amma mai yawa fa baya buƙatar nasi, duk ya shiga ƙarƙashin umumat. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama, sannan sai daidaita izuwa ga sama. Istawa idan yayi ta'addi da ila, Ibn Jarir Tabari ce ana fasara shi al-qasdu, ay qasada ila samai. Bayan Ubangiji ya halicci kasa da abin da ke cikinta, qasada ila sama'i, sai ya nufaci sama dan kuma halittarta. Sai wannan ya nuna mana cewa da ƙasa da sama ina aka fara halitta? Ƙasa aka fara halitta. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, sai daidaita su a matsayin sammai guda bakwai. Abin nan da ya zo a nan a jumlace shine ya zo a ware filla filla dake dake cikin suratul Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila samai. Kaga a nan a jumlace ne, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kaga jami'an a jumlace. Amma a can wurin a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, yanzu kuna kafircewa wanda ya halitta kasa cikin kwanaki guda biyu. A innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, wanda ya halitta kasa cikin kwanaki guda biyu, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, aka yi ta lissafawa, sai kuma aka ce summa stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in. Kamar yadda ya ce a nan gurin summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. An gane ko? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza, sai ce zalika taqdirul aziz alim. Cikin wannan aikin abu guda biyu ake buƙata, ƙarfin zartaswa da kuma ilimi. Komin ƙarfi in babu ilimi ba za a iya yi ba, komin ilimi in babu ƙarfi ba za a yi ba. Sai yasa kawo sunan al-aziz, ya kawo sunan cikin duk abin da yake akwai abin mamakin halittar Allah yakan cike da al-azizul alim. Idan kun duba cikin suratul an'am da cikin suratul fussilat da cikin suratul kaza da cikin suratul kaza, lokaci ba zai yi ba ne ba. Fasawahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki ya daidaita suka zanto sammai guda bakwai, kuma shi mai iko ne ko masani ne akan komai. Sai ce
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa iz qala rabbuka, tunawa mutanenka lokacin da Ubangiji ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wani halifa na musamman a ban ƙasa wanda zai maye gurbi na ko kuma ya wakilce ni wajen zartar da hukunce hukunce na. Shine abin da ake nufi da halifa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya a cikin ƙasa wanda zai fasadi ciki, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma ga mu muna yin tasbihi haɗe da godiya a gare ka, muna tsarkake ka daga dukkan abin da yake na tawaya ne, muna siffanta ka da siffofi na kamala. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. A riwaya ta tabbatar ga Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, Zan sanya halifa ban kasa. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qad kana fiha qabla an yukhlaqa bi alfi amin al-jinn banul jan fa afsadu fil ardi wa safaku dima. Da can abin kasa, a ban kasa kafin a halicci annabi Adam da shekara 2000 akwai banul jan, waɗansu zurriya ne cikin aljanu, su Allah ya halitta a ban ƙasa. To sai suka rinka barna da fasadi da zubar da jinin junansu. To don haka sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka kore su cikin tsaunuka. To lokacin da Ubangiji ta'ala ya so ya turo annabi Adam yake baiwa mala'iku labari, sai suka lura da wancan abin da ya faru na cewa da fa ga waɗanda aka sa a ban ƙasa sun yi fasadi, yanzu kuma duk da haka zaka sake sa wani halifa a ban ƙasa, lokacin ba su san waye halifan da za a sa ba. Da haka sai suka yi izina da waɗanda suka yi fasadin nan da cewa to ai yanzu ma in zaka sa wani shi ma zai fasadi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ya'nuna al-jin banil jan, suna nufin wancan zurriya ta aljanu, su sun yi fasadi a ban kasa, kar kuma zo a sa wani shi ma ya zo ya fasadi a ban kasa. Shi Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito ta, ya kuma ce hadisi ne sahihi ko riwaya ce sahihiya. Ha kuma Imam Shamsuddin az-Zahabi yayi muwafaka da shi wajen inganta ta. To na yi ta nazarin cewa gashi magana ce wadda take ka iya cewa hadisi ne mauqufi, domin bai ce manzon Allah ya faɗa masa ba. Don haka ko dai mu ɗauke shi cikin hadisi mauqufi riwayatan lakinnahu marfu'un hukuman, saboda abin da ya ba da labari cikin abin da ijtihadi baya shiga ciki ne. Idan sahabi ya ba da labarin wani abu da ijtihadi baya shiga ciki, to ana kyautata san cewa ya ji ne daga bakin annabi, duk da bai ce annabin ya ce ba, don haka sai a ɗauke shi a matsayin hadisi marfu'i. Sai Profesa Hikimar Bashir yake cewa a'a, shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan riwaya ce irin wadda sahabbai suke daga wajen ahlul kitab, ta zo cikin littafin ahlul kitab cikin irin abin da manzon Allah ya musu izini. Da haka irin wannan sai a ɗauke ta a duba a ga shin ta ci karo da wani nassi na alkur'ani ko wani nassi na hadisi karara. In ba ta ci karo da shi ba, riwayar ta inganta zuwa ga wannan sahabi, sai a ɗauke ta a matsayin abin da a iya isti'nasi da shi a babin tafsiri. Shi ko Hikimar Bashir profesa ne guda a ɓangaren ilimin tafsiri a cikin jami'ar musulunci ta Madina. Da haka dai a taƙaice wannan riwaya haka ta tabbata ta hanyar ingancin riwaya zuwa ga Abdullahi dan Abbas, kuma za ta ƙara fito mana da ma'anar ayar, wanda ba dan wannan riwayar ba sai mu ga menene dalilin da mala'iku za su ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, bayan su ba su san gaibu ba. To amma riwayar sai tuna mana wani abu ya faru a baya da shi suka yi izina sai suka gina hukunci a gaba. Allah ko ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Shine Allah ce wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Da Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam, sai kuma ya so ya baiwa mala'iku jarrabawa dan ya kwatanta matsayin shi da su. Su suna ganin suna tasbihi, suna ibada, ya kamata su zanto su ne halifofi a ban kasa, ko alal akalli suna da wani kima da matsayin da annabi Adam ba zai kai ba. To sai Allah ya sanar da annabi Adam ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da shi sunayen komai da komai. Abdullahi dan Abbas ce sunayen kowane irin abu Allah ya sanar da shi, da duwatsu, da ruwaye, da bishiyoyi, da itace, dukkan abin da idan ka yi kai. Allah ya sanar da annabi Adam shi irin abin da su mala'iku ba su sani ba. Summa aradahum alal mala'ika, sannan aka bijirwa da mala'iku waɗannan abab, aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labarin sunayen waɗannan al'amuran in kuna da sani cewa ku ɗin nan wato ainihin ko ku cancanta ku zanto halifofi a ban kasa, ko kuma da matsayi irin wanda kuke tsammanin wanda zai zo bayan ku da Allah zai sa halifa ba zai zama ba. To lokacin sai suka ce me da aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin? Qalu
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu sai suka ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, wato ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani sannan kuma kai ne mai hikima. Da haka ba mu san sunayen waɗannan al'amura ba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني يكتمون.
Qala, sai ce da shi, ya Adamu, ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗancan ababai da aka tambaye su suka kasa faɗa. Sai annabi Adam ya ta ba su labari tiriyan tiriyan, abu kaza sunansa kaza, abu kaza sunansa kaza. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan al'amuran da su suka kasa faɗa, qala, sai Allah ya sake cewa da su, alam aqul lakum, shin bance da ku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, lalle ni na san gaibun da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, na keɓanta da sanin gaibu a sama, na keɓanta da sanin gaibu a ƙasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wa a'lamu ma tubdun, kuma ni ne nake sanin abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma irin abin da kuke boyewa. Ma'ana na fi ku sanin me ya dace, na fi ku sanin wane ne zai halifance ni a ban kasa. To sai aya ta ƙarshe.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa iz qulna, kuma ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ika, ga su mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, gaba ɗayan su sai suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa Iblis, Iblis ne kaɗai yaki, aba, shi ya ƙi ya sujada, wastakbara, kuma yayi girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance wato ainihin cikin kafirai. To wannan magana ta cewa an umarci mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, a yaushe ne aka yi wannan umarnin? Shin an yi hakan ne kafin halittar annabi Adam ko bayan an riga an halicce shi? Ya kuka yi shiru? Ma'ana kafin halittarsa ko bayan halittarsa? Abinda hankali zai gani da gaggawa sai ya ga cewa bayan halittarsa ne, bayan ko nassi na Qur'ani a waɗansu ayoyin ya nuna kafin halittarsa ne. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kafin yayi ya ce zan halitta, zan yi kaza, idan na halitte shi to ku yi masa kaza. Wannan ya nuna yayi umarni tun kafin yayi. Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga duk wannan ya nuna kafin yayi ne ya ce idan na halicce shi zan yi kaza, zan yi kaza, in na halicce shi ku yi kaza. Ba wai sai da yayi ba ne sannan ya ce ku yi. Ina fata an fahimta. Wannan zahirin da za mu gani kenan cikin waccan aya ta suratul Hijri da kuma waccan aya da ke cikin wato suratul Sad wal Qur'ani dhikr. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta farko, wannan tana da tsawo. Wannan ke cewa yaya matsayin amfani da littafin addu'an mustajaba, shin ya saba wa sunnan annabi? Littafin nan da ake kira addu'a'ul mustajaba, cikin sa akwai hadisai sahihai, akwai kuma da yawan su da'ifai. Da haka ya kamata a yi taka tsantsan wajen amfani da shi. Ba kowane hadisi ne ake aiki da shi ba sai hadisin da aka tabbatar ya inganta. Wannan kuma yake cewa menene abin da ake kira hakikanin bid'a? Domin waɗansu al'amurra na zamani da aka kirkiro, kamar motoci, kamar abin hawa, kamar jirgin sama, waɗansu sun ce bid'a ne. Wannan ba sa shiga cikin abin da ake kira bid'a wadda manzon Allah ce kullu bid'atin dalala. Bid'ar da manzon Allah ce kullu bid'atin dalala ita ce al bid'atu fid dini, bid'a da ta shafi harka ta addini. Mutum ya kawo wani zikiri ya ce ayi, ko ya kawo wata addu'a, ko ya kawo wani salati, ko ya kawo wata sallah, ya kawo wani salo na ibada irin wanda annabi bai taɓa koyarwa ba a cikin rayuwarsa, to wannan shine bid'a wanda manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Babu wata bid'a kyakkyawa cikin addinin musulunci. Ya kamata a fahimci wannan. Wannan ce matarsa ta haihu yau kamar wata ɗaya, shin za ta yi azumin wannan wata ko kuma ciyarwa za ta yi? Idan mace ta haihu ba za ta yi azumi ba saboda jinin biki da yake zo mata. Duk wadda ta ajiye azumi saboda jinin biki, abin da ke kanta shine ramuwa bayan sallah. Amma idan jinin biki ya riga ya yanke mata baya zuwa, abin da ya sa ta ajiye azumi shayar da jaririnta da take yi, Shine sababin ajiyar azuminta, to wannan ba ramuwa ne ke kanta ba, abin da yake kanta shine ciyarwa. Kowace rana za ta ciyar da miskini, kamar yadda asar suka nuna na ayyukan sahabbai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da waɗansu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu kuma wanda ya saba musu ba akan fatawar da suka yi. Da haka idan mace ta ajiye azumi saboda ciki da take da shi, ko ta ajiye azumi saboda shayarwa da take yi, abin da ke kanta shine ciyarwa ba ramuwa ba. Amma in ta ajiye azumi saboda jini da yake zuwa mata na biki, ko kuma mai haila ta ajiye saboda haila, wannan abin da ke kansu shine ramuwa. Haka mara lafiya abin da ke kansa shine ramuwa. Haka matafiyi abin da ke kansa shine ramuwa. Sai dai ita rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya wadda ake tsammanin warkewarta, to wannan mutum zai sha azumi bayan sallah ya rama idan ya samu sauƙi. Amma rashin lafiya wadda ba a tsammanin warkewarta, in ma saboda an yi magani an yi magani Allah bai sa an samu ba, abin da ke kansa shine ciyarwa, babu ramuwa a kansa, domin shi bayan sallah din ma haka yake. Don saboda haka ya kamata a kiyaye wannan. Haka tsofaffi waɗanda ba sa iya yin azumi saboda sun tsufa da yawa, maza suke ko mata, su ma ba ramuwa ce a kansu ba, za su ajiye azumi, abin da ke kansu shine kullum su ciyar da miskini. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Ubangiji ta Allah ya mana gam da gatar. Da yawa daga cikin mutane suna ta tambaya yaushe za a fara tafsirin mata. Tafsirin mata za a fara daga ranar Litinin mai zuwa da safe ƙarfe 10:30 kamar yadda muka saba, Litinin mai zuwa da safe insha Allah.